Masu sauraro, a labaran namu ne za ku ji cewa Firaministan Indiya Narendra Modi ya kawo ziyarar aiki Najeriya. Za kuma ku ji cewa mai bawa shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro Malam Nuhu Ribadu ya damƙa wa gwamnatin jihar Kaduna mutane 58 da aka ceto daga hannun 'yan bindiga. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban China Xi Jinping ya bayyana shirin yin aiki da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka. Muna kuma ɗauke da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 17 ga watan Nuwamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Jumada Ula. Hijirar biya halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai karɓi baƙuncin Firaministan Indiya Narendra Modi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a yau Lahadi, wanda za ta zama ziyara ta farko da wani Firaministan Indiya ya kai Najeriya tun shekarar 2007. Modi an tsara zai iso Najeriya ne a ranar Asabar. A cewar Bayo Onanuga, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin bayanai da tsare-tsare, wannan ziyara za na da nufin ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen Indiya da Najeriya. Wannan ziyara ta tarihi na zuwa ne bayan haɗin gwiwar dabarun da aka samar tsakanin ƙasashen biyu yayin ziyarar Firaminista Dr. Manmohan Singh a shekarar 2007. A yayin tattaunawarsu, Shugaba Tinubu da Firaminista Modi za su rattaba hannu kan yarjejeniyoyi domin ƙara inganta haɗin kai a manyan sassa na ci gaba. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya miƙa mutane 58 da aka ceto daga hannun 'yan bindiga, wato masu garkuwa da mutane, ciki har da yara, ga gwamnatin jihar Kaduna. A cewar Janar Christopher Musa, babban hafsan tsaron Najeriya, an ceto su ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin sojoji da sauran hukumomin tsaro. An gudanar da wannan aiki ne ta amfani da dabarun soja da ma wasu hanyoyin zaman lafiya, ba wai dabarun soja kawai ba, in ji Christopher Musa. Janar Musa ya tabbatar da cewa babu kuɗin fansa da aka biya don sakin waɗannan mutanen. Mutanen da aka ceto sun haɗa da maza 35 da mata 23, kuma an ce wato an sace su ne daga gidajensu da gonakinsu a ƙauyukan Gayam, Sabon Layi da Kwaga na ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina. An tilasta musu yin tafiyar ɗaruruwan kilomitoci ta cikin dazukan Birnin Gwari. Janar Musa ya yaba wa haɗin gwiwar da aka yi wajen ceto waɗannan mutane. Ya ce nasara tana ta'allaka ne da haɗin kanmu gaba ɗaya, saboda tsaron ƙasa abu ne da ya shafi kowa. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa hukumomin tsaro na aiki tuƙuru domin tabbatar da tsaro da kariyarsu. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana aniyar yin aiki tare da Donald Trump, wanda ke jira wato jiran kama ragamar mulkin Amurka, yayin wata ganawa ta ƙarshe da ya yi da Joe Biden a matsayin shugaban Amurka. Shugabannin biyu sun gana ne a gefen taron APEC na ƙasashen Asia da Pacific da aka gudanar a birnin Lima na ƙasar Peru. Wannan ganawa ta zo duk da saɓanin ra'ayi kan batutuwan kasuwanci, rikicin Taiwan da dangantaka da Rasha, wato da Rasha da ke tsakanin ƙasashen biyu. A yayin ganawar wacce za ta kasance ta ƙarshe tsakanin Biden da Xi a matsayin shugaban Amurka, Mr. Biden ya buƙaci China da ta yi amfani da tasirinta wajen hana Rasha amfani da sojojin Koriya ta Arewa a yaƙin Ukraine. Haka kuma Biden ya nuna damuwarsa game da ayyukan China a kusa da Taiwan, wanda ya bayyana su a matsayin masu tayar da hankali. Xi Jinping ya ce duk da irin saɓanin da ke tsakanin Amurka da China, ƙasashen biyu sun taka muhimmin rawa wajen tabbatar da zaman lafiya a duniya. Ya kuma yi alƙawarin cewa dangantakar ƙasashen biyu za ta ci gaba da ba tare da wani sauyi ba. Sai dai kuma Xi ya bayyana aniyar yin aiki tare da Trump, amma masu sharhi ga ganin cewa dangantakar Amurka da China na iya ƙara yin tsami idan Trump ya hau kan mulki nan da wata 2. To, duka-duka labaran kenan, yanzu kuma sai labarin wasanni. A jiya Asabar dai an fafata ne a gasar Premier League tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United da Nasarawa United. So dai a wannan wasa Akwa United ɗin ta samu nasara akan Nasarawa United da ci 1 mai ban haushi, yayin da a gasar cin wato neman gurbin shiga kofin gasar Afirka wato AFCON ake cigaba da fafatawa a matakin rukuni, inda a rukuni na H aka fafata tsakanin Tanzania da Ethiopia. To sai dai Tanzania ta samu nasara akan Ethiopia da ci 2-0, yayin da ita kuwa Guinea ta lallasa Dr. Congo da ci 1 mai ban haushi. Idan kuma muka leƙa Turai inda ake buga UEFA Nations League, za mu ga inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus ta lallasa Bosnia and Herzegovina da ci 7-0, yayin da Netherlands lallasa Hungary da ci 4-0. A League B na rukuni na ɗaya ke kuma za ku ga yadda Georgia ta da Ukraine suka tashi kunnen doki, yayin da Albania da Czechia suka tashi 0-0. Haka kuma aka fafata tsakanin Iceland da Montenegro da ci 2-0, inda Wales kuma da Turkiya suka tashi 0-0 suma. To, duka duka labaran wasanni ne, amma kuna iya cigaba da mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu.